Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Imanin kashi na 9. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inna ta ci gaba da cewa bayan an yaye shi kuwa, idan Mujahid ya ɗaga miki robar yogurt, to bai direwa sai ya kwankwaɗe tas. Ga ƙaton ciki. Yanda kika san an kira masa an kifa masa ƙwarya haka cikin yake. Sai uban kukan banza da shagwaba. Ni dai ba komai yasa na ɗauke shi gaban uwar ba sai ganin zai hallaka. Yo hallaka mana, ƙaton yaro haka. Ya yi fitsari a tsaye, kashi a tsaye. Uwar sai dai ta kwashe ta rabu da shi. Duk ta ɗau son duniya ta ɗaura mishi. Shi kuma lokacin ƙaninsa Iso na cikin tsumma an haife shi wani fiyar da shi kamar kyanwa. Ni na ma zata bakwai ne. Shiru inna ta yi tana kallon Iman, can ta zaro ido ta ce, "A'uzu billahi, ke me haka kike yi?" Maimun ta tsayar da dariyar da take tana kallon Iman. Da sauri ta ɗago ta tana zaro ido ta ce, "Me ya faru, Iman?" Farida ma ta tashi da sauri ganin yadda numfashinta ke sama. Inna ta miƙe a ruɗe ta ce, "Kun ga za ta ja min jalala ko? Ina zaman zamana. To ita nake ba labari da za ta dinga dariya haka, ta je ta mutu a banza. A buga ni a jarida, kai ku fitar min da ita kar a ce a falo na ne. Me kuma numfashi na neman ɗaukewa? Daga ina? Daga ina ga yarinya ta zo gaishe ni ina ba ta labari, kewaye naki a ciki? Ni dai ba ruwana, a kai ta gun uwarta. Ni dai wallahi ba ita nake ba labari ba." Da gudu Maimun ta miƙe ta je za ta ɗauko mata inhaler, suka kusa cin karo da Mujahid. Zai shigo falon. Ya tura ta ya ce, "Ba ki da hankali ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Mujahid, asman ɗin Iman ne ya tashi." Daga haka ta fita. Da sauri ya karasa yana kallon Iman ya ce, "Me ya faru?" Inna da har ta fara matsar kwalla ta ce, "Ka fita da ita Mujahid, idan ma asibiti ne ku tafi, wallahi ba ita nake ba labari ba, ba za ta sa ni a bakin duniya ba, ni ban ma san lokacin da ta shigo falon ba." Mujahid ya kalli Farida da mamaki, inna ta ce, "Ka rufa min asiri ka fita da ita." Mujahid, me kuma dariya haka? Kamar mahaukaciya fa take, ban san me abin dariya a zance na ba. Daga ta Mujahid da ya yi suka fita falon, can kusa da wani fulawa ya zauna da ita yana kallon ta ya ce, "Relax now." Da ƙyar take numfashi kamar za ta ɗauke Maimun. Kamar numfashin zai ɗauke, Maimun ta iso kusa da su ta durƙusa ta miƙa Mujahid inhaler ɗin. Budewa ya kai bakinta da sauri, bayan wani lokaci ta dinga sauƙi ajiyar zuciya. Maimun da ya yi sai kallonta take cike da tausayi. Ta jingina da fulawa tana ajiye numfashi a hankali. Hawaye na sauka idonta, cikin tsarkewar murya ta ce, "Yaya, zan sha ruwa." Miƙewa Maimun ta yi ta tafi ɗauko mata ruwan da sauri. Shi dai kallonta kawai yake. Bayan wani lokaci ta ɗaga kai suna haɗa ido, ta kama hannunta ta kwashe da dariya. Ya ɗaure fuska ya ce, "Kina da lafiya kuwa?" Tana dariya a hankali ta ce, "Wallahi yaya, babu abin da inna ta mance bata gaya ma Anti Farida ba yau." Ya wani zaro ido manyan idonsa ya ce, "Kamar me?" Iman ta ƙara fashewa da dariya, hawaye na sauka a idonta. Ya haɗe ya ce, "Ba za ki daina wannan dariyar mahaukatan ba?" Ta haɗiye da ƙyar har wani ciwo ƙirjinta ke mata, cike da ƙarfin hali ta ce, "Labarin ranar da aka haife ka har sanda aka yaye ka take bata da yanda." Ganin yadda Mujahid ya buɗe baki da idanuwa ya sa ta ƙara kwashewa da dariya. "Wallahi yaya, har da tumbuɗe da fitsari da kashi duk ta faɗa mata." Mujahid ya kasa rufe baki ganin irin dariyar da take, ya sauke boyayya a jiyar zuciya ya ce, "To dariyar ya ishe ki haka?"
Miƙewa ya fuska ɗaure zai koma fat ɗin Inna ya hango ta tana tahowa da gudu. Tsayawa ya har ta iso ya ce, gaskiya Hajiya, ki daina abin da kike yi a gidan nan. Ke dai magana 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 baya ƙare miki. Wanda ya kamata da wanda bai kamata ba ma, haba dan Allah. Ni ba na son irin wannan abin, ki shekara kina ba da labarin kowa amma ban da nawa. Ba ruwanki da rayuwata da yanda aka haife ni. Ke kenan kowa ki ce za ki ba da labari, ba ki san baƙo ba, kawai ke dai ki yi ta magana. Babu nazari, haba dan Allah. Sakin baki ta tana kallon shi, miƙewa Iman ta yi tana haɗiye dariyarta. Sumsum za ta bar wajen Inna ta ce, ke dai wannan ya ta Bukar an yi munafuka. To da kika gaya masa duka na zai yi komi. Ina ce yarinyar da zai aura ce, kuma laifi ne idan na ba ta labarinsa. Me yasa ban samu masu gadi na ba su labarin ba? Saboda bai shafe su ba. Komai fa da kuke gani a rayuwar nan kamawa yake. Yarinya ta zo gaishe ni sai in zauna muna kallon kallo da ita. Iman ta turo baki ta ce, ba wani nan yaya, har na ce mata na yi da yunwa aka haifo. Har ce mata na yi da yunwa aka haifo, har ce mata ta da yunwa aka haifo ka duniya kana ta iyo a asibiti. Kuma saboda shan nono bakinka ya zama ɗan ƙarami haka, wai sai ka je yawo ka dawo sai ka ce ma Umma nono sai ta baka ka sha. Shi ma ya Yusuf sai na gaya masa ta ce an haife shi fiyot kamar kyanwa, kamar bakwaini. Girgiza kai Mujahid ya yi ya bar wajen a mugun fusace. Iman ta bi bayansa da gudu tana kyalkyala dariya. Inna ta share kwallar idanta ta ce, ni dai ba dan gabana aka haifi muguwar yarinyar nan ba. Wallahi sai in ce ba jininmu ba ce, don gulmarta ya wuce hankali ya ɗauka. Banda haka yaya za ta dinga haɗa mutane faɗa a gida? Haka shi kenan, ni kuma ba ni da ikon ba da labari. Ni daga yau ma kar na sake zuwa min. Kar ta sake zuwa min, na yafe abincin. Yarinya dai guda ɗaya sai haɗa bala'i a gida. Gashi ta haɗa ni da Mujahid, za ta tafi ta haɗa ni da Iso kuma. Ni dai bari Ahmad ya dawo a ja mata kunne kar ta sake zuwa min. Bukar dai ya haifi jaraba a gidan nan. A fusace Mujahid ya juya ganin Iman na bin sa ya ce, ke me yasa kike bi na? Ta zaro ido ta ce, ni ba gidanmu zan tafi ba. Kwafa ya ci gaba da tafiyarsa, tana kaiwa ɓangaren su ta shiga tana dariya ƙasa-ƙasa. Sai kusan ƙarfe 5 Farida ta fito ɓangaren Inna bayan ta cika ta da abin arziki su sabulai, Omo, malt har da bottle water. Duk ta zuba mata a leda. Inna ta rako ta har bakin ƙofa tana cewa, to sai ki gaida iyayenki kin ji, Allah ya miki albarka. Na gode, na ji daɗin turaren da kika kawo min. Duk da dai ba mai tsada ba ne, sai a yi ta haƙuri da Mujahid dai. Allah kuma ya nuna mana lokacin abin arzikin nan. Murmushi kawai Farida ta yi ta wuce tare da Maimun da ke riƙe da ledar da Inna ta bata. Sai da suka isa ɓangaren su Iman ta ce, bari na shiga na duba Iman. Tare suka shiga falon da Maimun. Iman da ke kwance tana kallon ta ta miƙe zaune tana murmushi ta ce, har za ki tafi Anti Farida? Farida ta ce, eh zan wuce, ya jikin fa? Iman ta ce, ai na ji sauƙi. Farida ta ce, to Allah ya sauke, zan fito ɗazu. Inna ta ce, kun tafi asibiti da Mujahid? Dariya Iman ta ce, ni dai na ji sauƙi. Farida ta ce, to ki dinga yawo da inhaler ɗinki amma. Iman ta ce, to na gode. Amma ta fito daga ɗaki ta ce, har za ki tafi? Farida ta ce, eh, ammiyan ma yayi. Amma ta ce, to mun gode da ziyara, ki gaida mamanki da mutan gidan. Farida ta ce, insha Allah za su ji. Body spray guda uku amma ta sa mata a leda ta amsa tana godiya suka fita tare da Iman da ta sa hijab za ta raka su. Zaune suka tadda Mujahid a fat ɗinsu kusa da parking space. A kan farin kujera idonsa a kan hanyar hannunsa. A kan wayar hannunsa idonsa yake. Farida na daga inda take ta gaishe shi, ya kalle ta sannan ya miƙe ya ce, me yasa kika zo ba tare da kin gaya min ba?
Ta nan buɗe ido ta ce, "Saboda baka son inna ta bani labarin ka ko? To yau dai na ji komai." Dariya Maimun ta yi har da Iman ya watsa musu wani kallo fuska ɗaure. Farida ta yi murmushi ta ce, "Kawai na zo unguwan ne shine na ce bari in ƙara so in gaida inna." Ya ce, "But da rana ai mun yi waya kuma baki ce min kina unguwar ba." Ta ce, "No, ban taho ba lokacin. Ni ma fa ban san zan fito ba. Kawai dai na zo ne saboda aiken mamana." Kamar an ce Mujahid ya ɗaga kai ya ga ummarsa tsaye a balkoni na sama tana kallon su. Farida ta kalli sama ita ma ganinta ta sunkuyar da kanta. Murya can ƙasa ya ce, "Ina tunanin ya kamata ki tafi in kun gaisa tunda taronki." Ta ce, "To." Iman ta ce, "To Anti Farida, sai wani lokaci za a amshi namba ɗinki gun yaya idan zai bani." Ta gefen ido ya rare ta. Farida ta ce, "To shikenan Iman, na gode sosai." Daga haka ta wuce. Maimun ta raka Farida ɗin zuwa falon Umma. Umma na zaune wayar ta hannu suka shigo. Farida ta durƙusa ƙasa tana kallon ta tace, "Ina yini Ummi?" Murya can ciki ta ce, "Lafiya lau." Farida na wasa da 'yan yatsanta ta ce, "Ya aiki Umma?" Umma ta amsa, "Alhamdulillah." Shiru Farida ta yi. Maimun da yana tsaye sai taɓa baki take. Umma ta ce, "A 'yan gidan naku?" Farida ta ce, "Suna lafiya." Umma ta ce, "To yayi." Bayan kusan minti 2 Farida ta miƙe ta ce, "Umma, zan koma, na gode." Umma ta ce, "To a gaida gida." Daga haka ta fita. Maimun na biye da ita. Ɗakin anti suka shiga. Anti ta ji daɗin ganin ta. Bayan sun gaisa ta tambaye ta mamarsu. Farida ta ce suna lafiya. Ta tashi tafiya, anti ta ba ta 1000 kuɗin transport. Maimun ta amsar mata don ƙin amsa ta yi suka fita ɗakin anti. Mujahid na tsaye a parking space suka fito gidan. Bayan sun iso inda yake. Yana kallon Farida ya ce, "Gida za ki koma yanzu?" Ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "Ok, mu je in ajiye ki." Har ya buɗe mota wayarsa ya fara ringing. Ya duba ya ga Umma ce yake kiran shi. A hankali ya ɗaga kai ya kai kunne. Umma ta ce, "Ina jiran ka a falo yanzu." Ya ce, "To." Daga haka ta katse wayar. Ya kalli Farida a hankali ya ce, "Barin baki transport kawai dear, akwai aikin da zan yi yanzu." Daga haka ya fiddo 2000 ya miƙa mata. Ta girgiza kai ta ce, "Ka bar shi, ina da transport, na gode." Ya miƙa Maimun ya ce, "Ki bata please." Maimun ta amsa. Yana kallon Farida ya ce, "Sai mun yi waya dear." Daga haka ya wuce ciki. Maimun ta taba baki ta ce, "Mu je Anti Farida." A hankali Mujahid ya buɗe ƙofar falon. Ummansa ya shiga da sallama. Sai ya same ta ta runguma hannu tsakiyar falon. Ya karasa ya ce, "Umma gane." Kallon da ta dinga masa yasa ya durƙusa ya sauke kansa ƙasa ya ce, ta ce, "Mujahid, dama ba raba ka da wannan yarinyar ba?" Ya kalle ta da ƙyar ya ce, "Umma, ni ban san da zuwan ta gidan ba." Kuma sai ya shiru. Fuska murtike ta ce, "Kuma me ya ce? Umma, dan Allah me yasa baki suna da Farida?" Ta ce, "Ra'ayi." "Wato da har yanzu kuna tare duk jan kunnen da ne maka kwanaki ko? To wallahi ka kiyaye ɓacin raina Mujahid. Ka kiyaye ni a gidan nan. Uban me za ka yi da ɗiyar talakawa ka ja min bala'i? In zama abin magana gun ƙawaye na ko? Duk faɗin Kaduna ka rasa budurwar da za ka nema sai wannan 'yar wacce iyayenta ke zaune a ghetto. Haba Mujahid, baka da gaske, baka da idanuwa ne, baka san me ya kamata da kai ba? Arziki." Ya ce, "Ni mama ban ga komai ba, arziki fa na Allah ne, bayan haka suna da rufin." Umma ta dakatar da shi rai a ɓace bai ƙarasa ba. "Dacewa na yi arziki na ƙanin ubanka Sadiq ne, ni za ka yi wa'azi? To wallahi in dai kana son kwanciyar hankalinka a rayuwa ka fita harkar yarinyar nan, su je can su samu wani kuma. Abubuwan alkhairi da ka dinga yi musu na baya da ciyarsu da su da ka dinga yi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ina ji ina gani ba za ka auri yarinyar nan ba. Baka zama mai ba da taimako kullum su talautar min da kai a banza. Yarinya daidai class ɗinka insha Allah zan samo maka tunda na ga ba saiti gare ka ba. Ba abin mamaki ba ne wata rana ma ka zo min da 'yar talla ka ce ta kake so. Kai ko kunya kanka ma ba ka ji."
Dubi yarinyar da Yusuf yake nema zar sha'awa, 'yar masu kuɗi, ta ma fi ubansa kuɗi. Shi ne kai za ka maƙale ma 'yar geto, 'yar talakawa. To wallahi ka guji ɓacin raina a gidan nan. Sannan dan munafunci da kini bibi ta shigo sumi-sumi ta nufi gun alaƙaƙan kakarka da ba son ka take ba a gidan nan. Salandir ta ɓata ni a gunta ko ta wure mata kunne. Don wallahi da ban ganta a sama ba ma, dama ba ta da niyyar shigowa gaida ni. Ta kama ta tafi gun kakarka da ƙanwar uwarka Aisha, tunda ita ta haife ka. Allah kaɗai ya san me kakarka ta kitsa mata. Wato Mujahid, tarayyarka da yarinyar ba abu bane mai yiwuwa. Sam, ka yi ma kanka tuntuni tun wuri. Da ni ba zan yadda da wannan al'amari ba har abadan abidina. Tashi ka bani waje, mara tunani kawai. Miƙewa ya bai ce komai ba ya nufi ƙofa, ta bi shi da rara har ya fita ya kulle mata ƙofarta. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Iman, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.